To masoyanmu, daga ji kun san lokaci ya yi, yau ma ga mu da jarumi shahararren ɗan fim wanda duniya ta san shi kuma kuma kun san shi, daga ji ba sai na gaya muku ba. Da farko muna son mu san sunan jarumin da yanzu muke tare da shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masoya da abokan arziki, ina muku sallah musulunci, masoya magoya baya. Ina muku fatan alkhairi kuma. Ni dai sunana Abubakar Usman, wanda kuka fi sani da Abubakar Kilina. Ta.
Ga ka Allah ya kawo ka shirin daga Kannywood. Kuma shi wannan shiri DZ Hausa TV su suka ɗauki nauyin shi, suke gabatar da shi duk sati. To wannan makon Allah ya haɗa mu da kai, da kai muka zo muka biyo ka har gida domin mu hira da kai. To yanzu da farkon farko, wanne maƙasudi ne ko kuma wanne ra'ayi ne ko kuma wanda wace sila ce ta sa ka shiga harkar fim?
Eh to, ni dai abin da ya sa na shiga harkar wasan Hausa, watan ana nufin wasan kwaikwayo kenan ko?
Eh.
Yawwa. Na yi ne, na shige ta ne kawai don dai sha'awa shiga. Yadda ake faɗakar da mutane da nake zama nake kallo, irin lokacin su marigayi Rabilu Musa, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Irin dai sauran jarumai na baya, irin fina-finai na da da muke kallo, ni ma abin sai ya bani sha'awa, kuma Allah kuma sai ya sa sai na tsinci kaina a cikin wannan
masana'anta ta Kannywood.
Masana'antar Kannywood. Yawwa, to ka ji dalilin da ya sa kenan. To.
To na ga majoratin yawancin fina-finan da kake fitowa na ganganin ka ɗaura ɗan kwali ka fito a ɗan daudu. To a'a, kai kake zaɓa ka ce a ɗan daudin za ka fito, ko a'a role ne yake kiran ka a ce kai ya kamata a kira, kai za ka yi daidai da wannan scene ɗin?
Eh to, ni dai gaskiya tsakanin da Allah, lokacin da aka fara ɗora min kyamara farko, ni ba ni na zaɓa wa kaina ba. A time ɗin an yi wani fim da kuka fi sani wanda ake kira Kicimilli, wanda lokacin muka yi shi da su Moɗa, irin su Ado Gwanja da sauran dai jaruman Hausa Kannywood. To, tun daga wannan role ɗin da aka bani kuma abin sai ya daidai da ni, yasa ake kira na. Nake ɗaura wannan ɗan kwali, kuma a lokacin da aka yi shi a nan, an bar shi a nan. To har wasu ma suke mana wani irin kallo, ana jifan ka da magana, ana maka kallon dai haka. To sai mutum ya zo ma'amala ta haɗa ku da shi, sai kuma sai ya ga ba haka ba ne.
Yanzu a taƙaice dai kana so ka ce kai ba ɗan daudu ba ne. Ba abin da ya haɗa ka da daudu, daudin iya fim ce ka yi a barta a nan, kowa ya kama gabansa.
Wannan gaskiya ne, ba ƙarya.
To yanzu misali, ka yi na kwana biyu ban ganka a cikin aiki ba ko? To wane dalili ne da hujja yasa ba a kira ka aiki ba?
Eh to, gaskiya tsakani da Allah masana'antar Kannywood ta canza. Ba irin da ba, ta tsinci kanta a wani hali wanda muna roƙon Allah ya kawo sanadin da za ta dawo yadda take da. Tafi ma da. Muna ta roƙon Allah Ubangiji Allah ya gyara mana lamarin, saboda abubuwa duk sun rikirkice, tsarin irin abubuwan da ake yi na wasannin da duk ba shi ake yi ba. Yanzu harka ta zawo wai sai dai YouTube. To ka gani ko ina mafita? To ka ji yadda abin yake. To shine muke ta roƙon Allah Ubangiji Allah ya gyara harkar, Allah ya dawo da ita yadda take da, tafi ma da ɗin. Shine muke ta faman roƙon Allah.
To yanzu Abubakar Kilina, wanne kira za ka yi ga 'yan uwanka 'yan wasan Hausa?
Eh to, ni dai abin da nake kira da 'yan uwana na cikin masana'antar Kannywood, abin da nake so su tashi da shi, su tashi da roƙon Allah, kuma inda wasu abubuwa da ake yi ne wanda suke kawo matsala, to Ubangiji Allah ya ba kowa ikon gyarawa. Don wani abin in ana bin ta ɓarawo, abu ta mabi sawu, idan daddawa da wari, idan ɓera da sata, daddawa da wari. To, akwai abubuwa wanda duk sun ka kawo matsaloli a cikin Hausa Kannywood, wanda za ka ga wasu sun ɓaɓɓata wasu.
Ta dalilin wasu duk dai gashi nan dai al'amura sun zama dai ga su nan ga yanda suke. To shine nake ta ƙara jan hankulan ɗan uwana na cikin masana'antar Kannywood ɗin nan, dan Allah inda wani abin da ake yi wanda bai dace ba yake kawo matsatsalu irin wannan, dan Allah a gyara wannan kurakuran. Abin da nake ta ƙara jan ƴan uwa kenan na cikin masana'antar nan tamu ta Kannywood, dan Allah a gyara.
To yanzu za ka ɗan gwada wa mutane yadda kake acting ɗinka su tabbatar da cewa eh, kai ɗin kai ɗin ne.
Oh, ikon Allah, wai na kwance ya faɗi. Ita wannan ƙaramar karuwa kuma ina hello? Kaje yar iska kuma waya ta ki shiga. Ta ce mu kuma wai ga tana a cikin gida. Eh, kuma ina son mu zo dare na yi kuma time ya riga ya tafi saboda mu samu mu tafi mai mujiya na mai mujiya ba nan kusa ba ne. Eh, saboda Allah da Annabi bari dai ƙara kiranta ta jawala. Ya iska ya ɗauka magana. Hello, eh, ya kuma kika ce min kin faɗo cikin gida kuma ban ganki ba. Don Allah, a aiko bari in koma in je in ɗauko jaka yanzun nan in zo mu haɗu a bakin titi, ko ba haka ba ne? Allah mu je mu kwalkwale yau in gaya miki. Yau biki in gaya miki ai ba kama hannun yaro. An ce Halifa mai gara yana can ya dire. A hada masu duma. A haye kokuna na bari in je in
Malam Abubakar, yanzu adadin fina-finan da kai za su kai kimanin guda nawa? Kuma muna so ka gaya mana kamar guda biyar daga ciki.
Gaskiya ne. Watan babu fim ɗin da na fi jin daɗinsa, fim ɗina na farko wanda na yi shi, watan mai suna Kicimalli. Muka dawo kuma aka zo aka yi wani fim da ake kiransa Ajo. Sai muka dawo sai muka yi wani fim kuma da ake kiransa Na Tuba, wanda muka yi da marigayiya, Allah ya ji kanta da gafara, Aisha ɗan Kano, irin su Fati Shu'uma, Waraka, sauran dai jarumai gabaki ɗaya, har da su sarki na Kannywood watan Ali Nuhu, Allah ya ƙara masa lafiya da basira. Sai kuma sauran dai fina-finai dai ga su nan, wasu ma wallahi duk na manta sunansu wallahi. To sai kuma wani ɗan YouTube da aka ɗan yi shi na Umar Kano, wato wanda ake kiransa Rumbun Dariya. Shi ma wannan fim ɗin ɗan YouTube ɗin nan na ɗan alfahari da wannan, saboda akan wannan a yanzu na ɗan sassamu alheri wajen mata da maza, na yi sabo kuma da mutane ma wanda abin har mamaki yake bani. To ni yanzu babu abin faɗa nan cewa Kannywood sai dai Allah ya saka da alheri, kuma ni ina ƙara fatan Ubangiji Allah ya gyara matsalar da take cikin Kannywood. Ya Allah muna roƙonka.
To yanzu Abubakar, ya labarin mutuminka, amininka wanda kuka taso tare kuka yi acting tare, wato Ado Gwanja? Na ga yanzu yawanci ban fiye ganin ku tare ba, ko yanayin aikin ku tare, gaskiya na ga abin yanzu kamar ya ɗan sha bamban da da. To me yake faruwa ne?
Ai babu abin da yake tsakanina da Ado sai dai fatan alheri, saboda Ado Gwanja amini na ne. Kuma duk wanda ya san Ado ya san ni, duk wanda ya san ni ya san Ado, saboda